Assalamu alaikum ‘yan uwa, muna muku barka da zuwa wannan shafi namu mai albarka. Muna kira ga waɗanda suke sababbin zuwa wannan shafi namu na AT da TV da su danna mana alamar subscribe, sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos namu da zarar mun ɗora. A yau muna so za mu koya muku yadda ake buɗe Facebook account, yadda ake gudanar da shi, da kuma yadda ake amfani da shi ana samun kuɗi. Da farko, kafin buɗe Facebook account kana buƙatar internet connection, ma'ana ya kasance wayarka za ta iya shiga yanar gizo-gizo. Sannan kana buƙatar data, wato wadda za ta baka damar shiga ita wannan yanar gizo-gizon. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ganin yadda ake buɗe Facebook account. Bayan ka tanaji waɗannan abubuwa guda biyu, internet connection da kuma data, sai ka zo ka shiga cikin browser ɗinka kamar haka. Na shiga cikin Chrome browser. Saboda haka sai ka zo sai ka yi searching, sai ka rubuta sign up, sai ka ba da space, sai ka rubuta Facebook, sai ka danna search, zai buɗe maka. Sai ka shiga wannan na farko wanda aka rubuta sign up for Facebook, sai ka danna shi, sai mu jira ya buɗe. To gashi ya riga ya buɗe. To da yake akwai Facebook a kai, shi yasa ya nuno mana nan gurin. To amma yanzu bari in yi login out ɗin wannan Facebook account ɗin domin ya bani damar da zan sanya sabo. Yawwa, to amma kamar kai da kake sabon buɗewa wanda ya kasance baka da Facebook a kai, kai tsaye zai nuno ma gurin create new account. Saboda haka yanzu sai mu shiga create new account. Ga nan zai buɗe, ya rubuta mana "What is your name?" Wannan column ɗin na farko zaka rubuta sunanka. Misali mu rubuta Maryam. Sai nan kuma na biyu surname, ma'ana sunan mahaifi. Misali muna iya rubuta Yahya. Da ka zaran ka rubuta sunan mahaifin, sai ka danna next. Zai nuno maka inda zaka sanya shekarun haihuwarka. Na farkon zaka sanya ranar da aka haife ka. Misali mu ɗauka ita wannan an haife ta ranar 2 ga wata, 2 ga watan nawa? Misali August, watan 8. Wace shekara? Sai mu zo mu duba shekarar, misali mu sanya 1995 misali. Da ka sanya ka danna next. To wannan number da ya nuno mu ita ce number da na buɗe Facebook da ita, saboda haka sai mu cire ta. Yanzu sai ka sanya number wayarka a nan gurin. Misali yanzu bari in sanya wannan number. Misali bari na sa wannan number 0 7 0. Mu ɗauka wannan ita ce number. To ga ta na sanya, sai ka danna next. Zai nuno ma "What is your gender?" Na farko shine female, idan mace ce ka sa na farkon. Na biyu male, idan na namiji ne za a buɗe account ɗin, sai a danna wannan na biyun. Na uku kuma custom, idan ya kasance mutum ba namiji ba ne ko ba mace bace ba, ko kuma ya kasance a kawai dai baka so ka bayyana gender ka, sai ka sanya na uku. To amma kamar muna tunda sunan mace muka sanya, mu shiga wannan na farkon. Da ka shiga ka danna next. Shikenan, an sa "Choose a password", ana nufin ka zaɓi password. Saboda haka yanzu ƙaranci password ɗin mu ya kasance lambobi guda shida, ƙaranci kenan. Misali bari mu sanya 2 3 4 5 6 7 misali. Kun ga lambobi guda shida kenan. Sai ka danna sign up, sai ka jira. Yawwa, to shikenan, ga nan ya nuno mana Maryam Yahaya, sai ka danna OK. To gashi nan suka ce "To confirm your account, click on the link in the SMS we sent to" wannan lambar. Kenan wannan lambar da ka ba da ana buƙatar Kai confirm ɗin cewa lalle lalle taka ce. Saboda haka ka zo yanzu sai ka duba layinka, za ka ga an turo ma lamba, sai ka sanya ta a nan gurin. Misali, ni lambar da suka turo min ita ce ga ta nan gurin, 91, sai ka sanya 792, confirm, sai ka danna confirm, sai mu jira. Gashi nan, "You have successfully confirmed your account." Sai ka danna continue. Sai mu jira ya buɗe. Ga nan waɗannan mutanen da watakila ka san su ne waɗanda suke da lambar wayarka. Idan akwai wani wanda ka gani wanda ka sani, sai ka danna mai add friend, zai ga friend request. Idan kuma ma babu, ko kuma dai kana so dai kawai ka wuce gurin, sai ka danna next. Ga nan a sama zai tafi nan. Idan akwai sunan wani abokinka wanda ka sani wanda yake Facebook kuma ba a sama sunan ba a baya, kana iya rubuta sunan shi, wane wane. In ka ga sunan shi, ka tura mai friend request. In kuma babu, kawai sai ka danna wannan next ɗin. Ka gani aka ce "There are more than 30 10 people named Maryam Yahaya", ma'ana akwai masu irin waɗannan sunayen da yawa. Idan kana so naka ya bambanta da nasu, kana iya sanya hoto akan profile ɗinka. Misali yanzu choose file, in ka shiga ka zo download, misali, gashi nan ya hau, sai ka danna save. Idan ya nuno ma nan gurin, idan ya kasance akan wayarka babu Facebook, kana iya shiga wannan install now ɗin nan, zai kasance ya hau kan madubin wayarka. Idan kuma so kake kawai ka riƙa zuwa ta Opera ko ta Chrome ko ta browser dai, to lafiya lau, sai ka ƙyale shi. Idan ya gama buɗewa, sai ka danna next. To yanzu ga Facebook account na Maryam Yahaya ya riga ya kammalu, yanzu ya riga ya shiga. Idan kuma kana so ka yi login out, ma'ana ka fita daga cikin account ɗin, sai ka taho nan ƙasa, ga nan an sa log out, gashi nan log out, sai ka danna, sai ka jira. Kenan yanzu Maryam Yahaya ya riga ya sauka. Da fatan za ku danna mana alamar like idan har kun ji daɗin wannan bidiyo da muka yi, kuma yawan like ɗinku shi zai ƙara mana ƙwarin gwiwar yi muku sauran videos da muke sa ran za su biyo baya.